والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Amma ba'd, bayin Allah, maganar mu ta yau, kamar yadda na tarar da wani babban malami yana magana a kai, shine magana akan zakka. Yan uwa, addinin Musulunci addini ne mai tausayi, addini ne da ya shimfiɗa rahama, addini ne da yake da adalci. Babu addini a duniya da Allah ya da shi sai Musulunci. Kuma wannan addini shine ya shar'anta hanya da bayin Allah za su samu sauƙi a duniya da lahira, da kuma mutum zai kasance cikin annashuwa da jin daɗi matuƙar ya bi wannan abin da tsarin Musulunci ya kawo. Bayan Allah, zakka, Allah ya wajabta bayar da zakka a shekara ta biyu bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ta'ala ya wajabta bayar da zakka da za a karɓa daga mawadata, a bayar da wannan zakkan ya zuwa ga fakirai. Allah ta'ala Ƙur'ani mai girma yake cewa, za ka ga Allah ya haɗa sallah da zakka, ba a raba su. Allah ya ce ku tsayar da sallah kuma ku bayar da zakka. Allah ne ya ce ku bayar da sallah kuma ku tsayar da sallah kuma ku bayar da zakka. Sannan Allah ta'ala yake faɗi, yake cewa idan sun tuba, sun dawo sun shiga addinin Musulunci, sannan suka tsayar da sallah kuma suka bayar da zakka, Allah ce ku ƙyale su su wuce, domin sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Wata ayar kuma Allah ya ce in suka tuba, suka tsayar da sallah, suka bayar da zakka, to Allah ya ce ƴan uwanku ne a cikin wannan addini na Musulunci. Allah ce muna bayanin wannan aya filla filla. Allah yana bayani ne domin mu gamsu, mu gane me Ubangiji Allah ta'ala yake nufi da al'ummarsa. Kafin mu nisa, Musulunci an gina shi ne kan waɗansu turaku guda biyar. Idan kai inkarin ɗaya daga cikin wannan turke, to ka bar Musulunci. Idan kuma ka ce za ka yi ɗaya, ba za ka yi ɗaya ba, amma ka yadda wajibi ne, to shugaba zai haɗa runduna a yaƙe ka. Dole sai ka dawo ka saduda, ka miƙa wuya, ka yadda cewa wayannan turaku guda biyar da Musulunci ya ginu a kansu, wajibi ne ka yadda da su. Manzo Allah ya ce an gina Musulunci akan turaku guda biyar, akan ginshiƙai guda biyar. Wannan masallacin gashi da ginshiƙai, ana cire wannan ginshiƙan masallacin zai faɗi. Na farko ya ce shaidawa babu abin cancanta bil haƙƙi da gaskiya da bauta mawa sai Allah. Maganar tauhidi kenan. Bayan Allah, duk rayuwar da kake yi, duk kirkinka, duk alherinka, idan akwai matsala a tauhidi, wallahi kai da samun rahamar Allah har abada ranar tashin kiyama. Ba ma za ka ji ƙanshin aljanna ba, balle kuma waɗanda suke kafirai ba ta su ake ba. To dole ne ka yadda Allah shine abin bauta mawa, ba kuma za ka yi shirka da shi ba. Wannan bayani ne mai zaman kansa. Mai ahalar ya ce farkon abin da yake wajibi ga baligi, ya ce shine inganta imaninsa. To wannan shine na farko da aka gina Musulunci. Na biyu, sannan kuma dole ne ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam annabi ne. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ya tabbata, dole ne ka yadda, ba ka ɗauki wanda kake so ka bar wanda ba ka so ba. Kuma wajibi ne a ƙarƙashin yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne sai ka yadda da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka ce baka yadda da hadisin manzon Allah ba, to ka bar Musulunci. Dole ne sai ka yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ka bayar da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ba za ka faɗi magana ba sai ta tabbata daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ina daga cikin san manzon Allah ka ji kana san sahabbansa. Idan ka ji ba ka san sahabin manzon Allah, to alama ne kai munafiki ne. Imam Malik ya ce ba munafiki ba ne, alama ce ta kafiri. Ya ce dogaransa da ayar da ke cikin suratul Fatahi, a ƙarke Allah ta'ala ce ya fitar da sabon manzon Allah ne don su guma ma'arna rai, hankalinsu ya tashi. To ka ji ba ka san sahabin manzon Allah, ka bar musulunci. Sai manzon Allah ya ce kuma musulunci ya ginu akan tsayar da sallah. Bayan Allah, babu alkhairi ga dukkan al'ummar da ba sa tsayar da sallah. Wasiƙa Sayyidina Umar ya rubuta ga al'ummar sa, ya aika masa da ita ga gwamnoninsa, ya ce abin da ya fi komai mahimmanci a wajen ku a wajena, ya ce shi ne sallah. Duk abin da kake a kira sallah ka bari ka tafi. ‘Ya'yanka ka tabbatar ka tashe su in za ka je masallaci da subahi. Malamai ma sun yi saɓani, in ce Allah baya karɓar sallan duk wanda ya je masallaci bai tashi ɗansa ba. Da safe ka wuce ka tafi masallaci, ɗan kana bacci ka ƙyale shi, malamai suka ce Allah bai karɓi sallan ka ba, domin Allah ya umurce ka tashe su su yi. To sai maganar mu ita ce zakka. Zakka tana tsarkake dukiya ne, kuma tana bunƙasa dukiya ne, dukiyar naka ta bunƙasa. Zakka ba ta tauye ainihin arziki, bilhassali zakka ma ƙara arzikin take, tana bunƙasa shi. Wallahi bayan Allah, duk wanda yake bayarwa, Allah ya yi alkawarin shi ma zai bashi. Bari mu kawo misali guda ɗaya wanda ya faru zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bawan Allah ne, talauci ya mashi daurin minti, sai ya zo wajen Annabi Musa shi da matarsa, ya ce ka roƙa mana Ubangiji Allah ta'ala ya azurta mu. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji Allah. Allah ya ce ka gaya masa Allah zai azurta su na shekara 5, amma daga shekara 5 arzikin zai kare. Shikenan suka tafi. Allah ya wadata su da arziki shekara ɗaya suna cikin daula. A shekara ta biyu matar nan sai ta ba mijinta shawara. Shi yasa yana da kyau ka auri matar da za ta ɗaura ka akan hanyar Allah, da za ta riƙa baka shawara. Ana jin shawarar mata, akwai lokacin da kuma ba a ji. Maza Allah ya karɓi shawarar mace kuma an yi nasara. Ta ce mai gida, kaga Allah ya ci manzo Allah ne Musa ce mana shekara 5 dukiyar nan namu za ta yi. To gashi yanzu muna da shekara ɗaya mun shiga na biyu. Ina ba da shawara, duk wata ƙofa da ke cikin garin nan da ke shigowa guda biyar, mu je mu gina gidan cin abinci. Ya zama duk wanda bai da halin cin abinci a garin ya je wurin ya ci abinci. Bako idan ya shigo bai buƙatar cin abinci, ya je wurin nan ya ci abinci. Ya karɓi shawarar matarsa, ya je ya gina, ya zama duk wanda ya shigo garin girki ba matsalar shi ba ne, wanda ke garin abinci ba matsalarsa ba ne. Shekara 5 ta yi arzikin nan sai karuwa yake yi. Shekara 6 arzikin karuwa yake, har 7. Ya suka zo jami'in Musa suka ce Annabi Musa, ka ce shekara 5 dukiyar mu za ta yi, gashi har shekara 7 dukiyar namu bata tsaya ba. Ce a'a, to ban san dalili ba, ina roƙi Ubangiji na Allah. Kaga bai ma Allah ƙarya ba. Annabi Musa ya daga hannu ya riƙi Ubangiji Allah. Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa, ka gaya musu dukiyarsu daga nan har su mutu ba za a kai musu da wani dukiya ba. Dalili, ya ce ka gaya musu ina jin kunyan wanda yake ba bawa na, ni ma kuma in hana shi. To ga abin da ya faru. To kai wannan faruwan faɗa kai shuka, mu zo ga amfanin gona kafin mu zo kuɗi da zakka da ake yi na shago da zakkan fili. Wanda ke da fegi a garin nan, kana da fegi guda uku, sai a lissafa gani in sun isa bayar da zakka, duk shekara sai ka fitar da zakka. To Allah ta'ala dai har ma tambaya yi, ya ce wai wannan da ke sauka daga sama ku kuke saukar da shi? Tambayan ka yi da za ka hana zakka. Sannan Allah ya ce ku kuke fitar da wannan shukan ko ni? Ka ba shi amsa.
Sannan Allah ta'ala kuma wata aya ce ku bayar da zakka ranar da kuka yi girbi, ranar da aka fyaɗe ta, ka kwashi yan aiki an je gona an fyaɗe shinkafa, baka yi laifi ba ka sayar, amma fitar ma Allah nashi haƙƙinsa. Idan baka fitar ma Allah nashi haƙƙinsa ba, manzan Allah ya ce duk dukiyar da zakka ta shiga ciki, manzan Allah ya ce dukiyar da zakka nan sai ta lalata wannan dukiyar. Kuma wallahi da gaske ne. Mutum ne ya noma buhu 200, da aka gaya mashi abin da zai fitar da zakka ya ce ka gaskiya shi ba zai iya ba. Ya kwasa ya je ajiye a gida. Da ya je a gida, sai lokacin da masara, kun tuna shekarun baya, take ganiyar tsada, daga ina ta zo? Daga Allah ne. Gobara ta cinye baki ɗayan wannan masarar nashi, ba abin da ta bari wuta tashi a gidan nashi. Wallahi ka ji da kyau, ba ka yi masara ɗan yawa, ka kwashi mata ka je ka sayar, ka ki fitar da haƙƙin Allah, to ka shirya me za ka gaya ma Allah, kuma ka shirya bala'in da zai tunkaro ka. Sai Allah ya jefa maka wata cuta, a ce wannan cutar ba magani, sai ka fita kasan waje. Kuɗin jirgi da za ka biya kawai bai kai kuɗin zakkan da za ka ɗauka ka bayar ba. Amma ka ki. Wanda ya yi shinkafa ya ɗauki 'yan girbi, ya ɗauki 'yan fyaɗi, ina nanatawa, ya ɗauki mai saye an je gona, ya ce wannan na Allah ne ya keɓe, wannan kuma nawa ne ka sayar. Sannan ku gane wani gandakarki, Imam Malik ya yi magana cikin Muwaɗɗa nashi, ya ce wanda ya ciyo bashi ya yi noma, ba ruwan Allah da bashin ka, sai ka fitar da wannan zakkan. In zakkan na cinye kuɗin nan baki ɗaya, ba abin da ya damu Ubangiji Allah. To ana gaya mutane wani ka ciyo bashi sai ka biya bashin sannan za ka fitar da zakka. To shi kuma wanda ya amfani da ƙarfin hannunsa ya yi noma, shi ma sai ya lissafa ya ce to ai ni ma da ƙarfi na na yi, na haka bari in ce da Allah. Bayan Allah, ku riƙa tunani, ku riƙa kallon dokokin Ubangiji Allah ta'ala. Ka dai shirya, wallahi duk wanda bai bayar da zakka ya shirya bala'in da zai gani. Kuma ku kiyaye, ku kiyaye, ina nanatawa, ba a bayar da zakka tsohon gudu. Ka yi buhu, ka cire buhu 10 zakka, don Allah kar ka ci za ka ba wannan mai tiya 20, wannan tiya 20. A ɗauki buhu 10 nan duka ka ba mutum ɗaya. Ai da Allah ya ambato wa'inda ake ba zakka, ya ce lil fuqara, ya Allah ta'ala ya ambaci faƙiri da miskini. Faƙiri shine wanda yake tambaya, miskini baya iya tambaya sai an ɗauka an bashi. Faƙiri wanda yake da abbe da abincin da zai ci na shekara ɗaya, miskini bai da abincin da zai ci na rabin shekara, zakka ta halasta gare shi, za ka ɗauki zakka a bashi. Ana son kuma in za ka ba mutum zakka, ka ba shi zakkan da yake ne abincin da zai ci a shekara, ya manta da wannan. In ka cire buhu ɗaya, don girman Allah kar ka ce za ka raba biyu, ɗauki buhu ɗaya nan ka ba mutum ɗaya. Ba a yin zugun-zugun, wannan fira kake yi. Ko wanda zai fitar da zakkan kuɗi sai ya ga mutane akan hanya wai sun yi layi ana nan ba su hungo naira 20, naira 10, naira 30. Wallahi wannan zakkan mace kuma ranar tashin kiyama sai ka faɗin ma Allah. Ba a wannan zakka zugun-zugun. Ban manta ba, ina kallon wani malami na addini, ina maku wannan taɗi shekara 15 da ya wuce, ya cire zakka na miliyan 10, mutane biyar ya ba zakkan nan. Shekara 15, ka duba miliyan 10 shekara 15 nawa ne? Wallahi haka ya ɗauki miliyan 2 ya ba wannan, zai godiya ce a kan gode min, haƙƙin Allah ne, in ban baka ma sai ainihin Allah ya kuma da wata musiba. Kuma ba a ba baba zakka, ba a ba mama zakka, ba a ba mata zakka, ba a ba wa'annan mutane. Har yanzu ba su gane wane ne iyaye ba. Wallahi ba gane waye iyaye ba har yanzu. Babanka ya fi ƙarfin ka bashi zakka. Dukiyar da kake da shi, manzon Allah ce baki ɗaya, manzon Allah ce na babanka ne, yana da haƙƙin da zai kwasa yin abin da ya ga dama. Me za ka ba babanka zakka? Kana shiga moto, babanka na tafiya a ƙasa, kuma kana da Allah ka sai mashi moto? Ka ɗeba kayan ka gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ba a ba baba zakka, ku je ki. Ba a ba mama zakka, ba a ba mata zakka. Kuma dunkulewa za ka yi ka bayar. Inda malamai suka yi sauƙi suka ce idan mabukata na da yawa, ka fitar da buhu 10, to ɗauki buhu 5 ka ba mutum ɗaya, ya zama aƙalla ko duk wata yana cin buhu ɗaya, za a samu wata 5 bai nemi girki ba, abinci ba matsalar shi ba. Amma wallahi zakkan da muke fitarwa yanzu akwai alamar tambaya, sai kuma mun gaya ma Allah ran tashin kiyama. Wallahi sai mun faɗi ma Allah.
Ko kuma wannan ya jan masara ya farar masara, sai ya ce ai ba za ta da zakka ba. Fira kake yi. Za ka haɗa jan masaran nan da farar masaran ta kai nisabi, ka ɗauka ka fitar da zakka, ka fitar da zakka. Wannan shine zaman lafiyarka, wannan kuma shine nasararka duniya da lahira. Balle kuɗi, ka ɗauki kuɗi ba mutum ɗaya. Kuma in kana bayar da zakkan nan, hatta baccinka wallahi sai ya canza, bacci mai daɗi sai ya canza, jikinka wallahi lafiyanka sai ya canza. Ku yi haƙuri, ga wani mai kuɗi da ya rasa a garin Kano wanda aka rufe shi a ƙasar manzan, a garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da waɗansu suka zo neman taimako wurin shi, za su gina makarantar islamiyya. Ba a ba makarantar islamiyya zakka, ba a ba masallaci zakka, don Allah bai ambace su ba. Abin da ya ɗauka ya ba su, biliyan 1 ya ɗauka ya ba su, ya ce ku je ku gina makaranta, ku je ku gina. Biliyan 1 ya ɗauka ya bayar. Don girman Allah ku kalle shi, har ya bar duniya ana harka da shi, kuma ba wata cuta da za a ce ga ta ta riƙe shi, yana asibiti yau gobe, yana asibiti jibi. Wani bawan Allah a Misira ya yi ciwo da har aka yanke ƙauna daga lafiyar nashi, har ake tunanin ma ya sa hannu za a yi operation, lafiyarsa ko mutuwarsa. Da aka zo, da ya dawo gida, an takaita mana bayani, da ya dawo zai zo wajen 'ya'yansa ya ban kwana da su, ya tarar da wata mata tana tsintan kashi, za ta je ta sa kashin nan a cikin miya ta ci domin 'ya'ya su ji zaƙi su kwanta. Ya ce, "Me kike yi?" Ta ce kaza. Sai hawaye zubo mashi. Domin duk mai imani ba zai so ga ɗan uwansa na cikin wahala ba. Da ya ga haka sai ya kira mahaucin ya ce, "Nawa ne kilo?" Ya ce kaza. Ya ce, "To ga kuɗin shekara ɗaya, kullum ta zo ka ba ta kilo 2 na nama." Ya ce kuma ga wannan kuɗi, ya ɗauka ba ta, ce, "Ki je ki sai abinci ki riƙa ci, in ya ƙare ki zo ki ga mu zan zo wurin shi." Da ya zo gida sai gaisa da suka ce, "Baba, ka warke, mun ga alama annuri a fuskan ka." Ya ce, "A na zo in ban kwana da ku ne, zan koma asibiti, karken na kuma ba zan dawo ba." Yan kwanaki 3 fa a na huɗu da ya je, likitocin suka auna shi, baki ɗaya babu wannan cutar a jikin shi, ba ta, ta riga ta tafi. Manzon Allah ya yi gaskiya, ya ce ku nemi Allah ya warkar da ku sadakar da kuke bayarwa. So da ka bayin Allah mu shirya bayar da zakar nan, tana jefa farin ciki cikin zuciyar musulmi. Kuma manzon Allah sallallahu yake cewa in sa farin ciki a cikin zuciyar musulmi, in yaye mashi wata damuwa tasa, manzon Allah ya ce ya fi in zo masallaci na in yi itikafi na wata ɗaya. Kar ka manta, ban kai sallah masallacin manzon Allah ba, sai ka dawo garin ku kayi guda 1000, za ta yi daidai da wannan kai a masallacin manzon Allah. To amma manzon Allah ya ce ka jefa farin ciki cikin zuciyar ɗan uwanka musulmi ya fi itikafi za ka je kai a masallacin Annabi. Wannan manzon Allah ya faɗi. Akwai wani bawan Allah da ya karatu a ƙasar waje, da zai tafi sai wani mutum ya kira sai ya ce zo. Da ya zo sai ya ba shi kuɗi masu yawa ya ƙirga, ya ce, "Ka je, wannan kuɗin zakka ne na baka, haƙƙin Allah ne." Bawan Allah nan da ya ba shi zakkan nan ya ce shi a rayuwar tun da yake bai taɓa tunanin samu kuɗi irin wannan ba. Da ya dawo gida, ina muku wannan maganar yanzu, wannan kuɗin da ya ba shi wannan mutum, da wannan kuɗin ne ya gina wata university a ƙasar da yake rayuwa. Kun ji yadda ake bayar da zakka, kun ji yadda ake fitar da zakka. Amma yanzu muna kaka, wai har yanzu ba mu ga alamar kaka ba. Mutane suna ta zuwa suna awo. Wai wani ya ce ai yanzu masaran ma na ran shi zai ɗauka ya bayar. Ba shi ne dalili ba dan uwa. Kuma zakkan nan zaka bayar, Usaimin Fauzan ya ce in zaka bayar da ta sai kai niyya a zuciyarka, gashi zan bayar da zakkan nan ne. Ka sa a zuciyarka wannan dukiyar da ita na zakka ce, zakka zan bayar. Bayan Allah mu yi tunani, mu duba mu gani wani hali muke ciki. Wanda ke da kuɗi, an faɗi nisabin kuɗi, cikin 40 za ka ɗauki kashi ɗaya ka bayar idan dukiyarka ta isa bayar da zakka. Amfanin gona kuma, wannan bayani ya gabata da malam da ya wuce. Idan ban ruwa ka yi, ka ba shi ruwa, to za ka ba da ainihin rabin wanda za ka ba idan ruwan sama ne. Idan ruwan sama ne, tumatir ba za ka ba, ba a ba tumatir zakka. Amma malamai sun ce idan ka yanka shi, kai kauɗan shi, ka sa a buhu, to shi ma sai ka fitar da zakka. Amma ba kai kauɗa ba, inda rik arziki ne daga Allah, Allah ya je maka, babu zakka a rake. Rake ma ba sai ka fitar da zakka ba.
Kuma wa'inda Allah ta'ala ya ce a bayar da zakkan nan, kamar yadda muka fara faɗa, shine bayan mun faɗi akwai zakka a amfanin gona, kuma an faɗi yadda za ka bayar da nisabi. Akwai kuma zakka a kuɗi, za ka ɗauka ka bayar dukiyarka da kuma kayanka na shago. Kana kasuwanci da shago, za a ƙirga kuɗin kayan shagon sun kai zakka, to duk shekara za ka fitar da zakka. Ya halasta kuma ka fitar da zakka kafin lokacin fitarwan yayi. Abdullahi dan Abbas ya tambayi manzan Allah, na iya fitar da zakka na manzan Allah tun lokaci bai ba? Ya ce ka fitar. Wata shekara da ya ga ana cikin yunwa, ana cikin tsananin rayuwa, Abbas sai ya cire zakkansa ta shekara 5, ya ce kai araba ma musulmi da Allah, in ga mutane suna walwala, in ga mutane suna cikin annashuwa da jin daɗi. Ya cire zakkan shekara 5 ya ba mutane. To kun ji yadda ake yi, kun ji yadda ake yi, ‘yan uwa. To idan kana da fili, ana fitar ma fili da zakka. Wanda ke da fili a Abuja ba sai an bashi fatawa ba, shi ma ya san wannan filin sai ya fitar masa da zakka, sai ya fitar. To na farko dai kamar da kuma ana ba fakiri ne, ana ba kuma miskini, mun bayanin su, sai masu hidiman zakkan wanda aka aika su je su an so zakka, su an so zakka, su ma musulunci ya ce a ba su. Kuma ina lalata mana zakka ba a yanyana ta, ba yanyana zakka ake ka ba mutum tiya 5 ko tiya 2 ba. Wannan wasan kwaikwayo kake yi. Za ka ɗauka ne ka bayar ka cokal amilina alaiha da Allah ya ambata, da wanda ake lallashin su sun shigo musuluncin amma suna kan katanga, da kuma wayanda suke suna jin tsoron shiga ba su shigo ba, suna cikin mu'allafatu qulubuhum, da wayanda idan an ba su za su ƙyale a shiga garin aidawa sai a ba su. Nan da bayi a sai bayi a yanta su, hatta wannan kinafa sai kama zai shiga ciki, za ya ba da kuɗi a yanto shi wajen zakka. Nan sai Allah ta'ala ce wa'inda ake bi bashi, dan ana bin ka bashi za ka bayar da zakka. Sai ina Umar har gida yayi, duk wanda ake bin shi bashi bayan sallar juma'a sai ya je ya rubuta ya ce ana bina bashi kaza, sai ya biya, a biya mashi. Bayan Allah, amfanin dukiyar nan shine kai makan ka hidima. Wallahi duk abin da ka yi za ka tarar da shi ranar tashin kiyama, wallahi za ka tarar da shi. Nan sai Allah ya ce da wanda suke zuwa jihadi. Karkashin nan ne malamai suka ce malamai da ke karantarwa da ke wa'azi za a ba su. Amma yanzu mutane bakin ciki ma suke su ga malami ya canza riga, bakin ciki suke su ga malami ya canza moto. Shekaran jiya nake ji ba, ba labari ba ne, ji nake yi wani fasto yake faɗi cikin cocinsa, gwamnan garinsu ya aiko mashi da miliyan 200 da shanu guda biyu, ya ce bai so a mayar da su, wai shi cocin shi na Allah. Dan girma Allah ka gaya man da wani malami ya ka aiko mashi da miliyan, kai ba ma wani a aiko mashi da 200,000, sai ka ji mutane suna gugu didi, suna gunsu tsoma, suna gutsuru tofar, suna yama didi, suna sawa Facebook, saboda san darajar al'ummar annabi ba. Malamin ku da ke koyar muku da addini shine kuke yama didi a kan shi. Ga wannan miliyan 200 aka bashi. Kuma kun ga yadda ake siyasa, kai an zo an baka 200, an baka 5,000, ka je Facebook ka ci mutuncin mutane, ka wulaƙanta su. Abinda ka kasa ganewa, siyasa tana da lokaci, dan uwanka gobe da lokaci. Za ta zo shekara hudun da kake tallata su, kake wulaƙanta kuma a kansu, za su sauka, sai mu ga kuma ya za ka yi da wannan ka cima mutunci. Kuma mai wayo ma dan an zage ka karka damu, wallahi karka damu. Baka isa baka ce za ka yi rayuwa ba a zagin ka, baka isa ba. Bayin Allah, wa'inda sun yi wanda za a bayar da zakka. Dan Allah ku kalli girman zakkan nan fa. Sayyidina Abubakar Siddiqu sai da ya shirya rinjina musamman ya ce a je a yaƙi wanda ba su bayar da zakka. Wallahi bayin Allah, masu kuɗin da muke da su a arewacin nan na Najeriya, na rantse muku da Allah, da a ce ana fitar da zakka, wallahi mutane sai sun ji canji a jikinsu. Wallahi sai an ji canji, sai an ji canji. Kuma idan kana da shi baka yi ba, yaushe za ka yi? Yaushe za ka yi? Da ka bayan Allah, ba sai mun tsawaita bayani ba. Malamin da ya yi bayani kafin zuwa na ya yi bayani akan zakka cikakkiya. Bayan Allah, ka je ka tambayi kanka abubuwan da suke na zakka a kanka, ka fitar ko baka fitar ba? Babanka ya zo zai rasu, sauran wata 2 lokacin fitar da zakka ta yi, ya rasu, sai ya fitar da zakkan nan, sai ya fitar. Amma yanzu yaran yanzu kalli yadda suke, Wallahi kana da hali kai makanka tun kan ka mutu. Wallahi gida ne ma fa haɗe da masallaci fa. Kun ga kwanaki ƙungiya ce wani abu mai muhimmanci, mutane suna wasa. Duk wani wanda ya san ya gina masallaci namu ne na hali suna ya rubuta ya ba mu a rubuce, kawai ba mu san abin da zai biyo baya ba. Masallaci ne fa, amma da 'ya'yan nan suka mutu suka ce sam, a wannan masallaci duk yana cikin gado. Wallahi suka yi tsayuwan gwamin jaki suka yi yadda aka raba ya faɗo kan wani guda ɗaya. Aka ce to masallacin, ya ce a saya. Wallahi ya ce a saya. Sai da aka sai wani ya zo ya sai masallacin, yana sai da masallacin kawai sai mayar da shi plaza kawai inda yake sa su abin da ɗin shi provision ɗin shi a ciki. Yaran da muke da su yanzu kenan. Ka kasa yin makanka, kana jiran wai sai wane maka, bayan kana ganin abubuwan da ke faruwa. Wani shugaban kasa na Amerika da ya sauka ba sai ya tunani wai din Allah ma me yema mutane. Wallahi haka ya riƙa bi gida gida, yana bi yana raba mutane kuɗi, yana ya kafa kwamiti da yake ma mutane aiki. Ka je ka ga Bill Gates, me Bill Gates yake yi? Bill Gates yana da kuɗi na banza, amma duk inda Bill Gates ya shiga ƙasa, ƙasar sun gama samun zaman lafiya. Amma ka kalli yadda yake zuwa yake raba kuɗi. Kai da kake da gata musulmi, da Allah ya ce ka bayar, ka ki bayarwa. Manzan Allah ya ce wanda bai bayar da zakka, a zahirin ayar Allah da ke suratul Ma'ida, wanda suke tauyi, suke kwashewa, suke ajiyewa, suke kin bayarwa, manzan Allah ya ce kai masu bishara da azaba mai radadi. Tun a kabari za su akwai maciji. Mun sani labarin wa'annan macizan da Allah ya je sa kabari, zai fito da harshe nashi na wuta, zai yi kora ya koshiya, ya riƙa saran wannan mutumi tun a kabari, yana cewa shine dukiyarsa, shine zakkan da yake bayarwa. Ranar tashin kiyama ko manzo Allah ce za a musalta masa dukiyar shi wani gawurtaccen bakin kumurci, jabul aqra, yana da kora, idan sa jajajir, yana da harshe na wuta, yana da waɗansu ƙungiyoyi masu dafi suna saranka, suna saran shi, suna cewa shine zakkanka na shinkafa da baka bayar ba na shekara kaza, shi ne zakkanka na masara da kake bayarwa, shi ne zakkanka na famfon da kake bayarwa, shi ne zakkan ƙaura da kake bayarwa. Yana saranka, haka zai maka har abadan abidina. Bayan Allah, mu tambayi kanmu, wanda ya ji ya ji, wanda ya ki ba da zakka sai ya shirya mai zai ce ma Allah a yaushe a ranar tashin kiyama, kuma ya gama samun kwanciyar hankali. Ka rubuta ka aje, manzon Allah ce duk dukiyar da zakka ta shiga ciki, manzon Allah ce dukiyar da sai ta halaka. Ko ɗan ka sa maka wani ciwo, a ce wannan magani ne, yau gobe asibiti, sai wannan iya adadin zakkan ya ƙare wajen mara lafiyar nan naka, sannan kuma ya zo ya cinye dukiyar naka, in ji manzon Allah. Ko motan ka kai haɗari, ko wani abu naka, Allah ya jefa maka musiba. Allah ka datar da ni da ku baki ɗaya. Ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan gari namu, ya Allah ka yi wannan gari namu albarka, ya Allah ka yi wannan gari namu albarka, ya Allah ka yi wannan gari namu albarka. Ya Allah ka shiryar da 'yan siyasar mu, ya Allah ka shiryar da 'yan siyasar mu, ya Allah ka yi shugabannin mu albarka, ya Allah ka datar da mu hanya madaidaiciya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa ansur ibadaka al-mujahidin. Allahumma aminna fi awtanina, اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا وقوموا إلى صلاتكم.